Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara, wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Khadija. A baya mun tsaya ne a inda Malam Ayuba na zaune ya ga fitowar Umar da sauri cikin mota. Miƙewa ya yi tsaye hankalinsa a tashe ya ce, yau na shiga uku ni kam. Ko kisa ne ƙarshen zarya kenan. Kafin ya rufe bakinsa kuwa Umar ya ƙaraso inda yake, fuskarsa a haɗe ya ce, ka ga fefar ne? Jikin Malam Ayuba ne ya fara rawa ya ce, don Allah ka yi haƙuri, wallahi na caje ko'ina ban ga komai ba. Ɗazu-ɗazun nan ma sai da muka gama birkice ko'ina ba mu ga takardar nan ba. Umar na matsowa gabansa ya ce, ka duba jikinka? Malam Ayuba ya ce, saboda Allah kai kuwa me takarda za ta yi a jikina? Ɓata rai sosai Umar ya ce, ina son yanzun nan ka caje min duk wata maɓoya a jikinka. Ba don Ayuba ya so ba haka ya sa hannunsa a duka aljihun jikinsa yana cajewa. Duk fitowa ya yi da aljihun ba komai. Idon Umar a kansa yana shirin maida kuɗin da ya fito da su. Ya hango farin abu, da sauri ya dakatar da shi ya ce, caje wannan kuɗin hannun naka. Dawo da hannunsa Ayuba ya yi, yana warewa kuwa sai ga takardar a ninke. Salati ya dire cikin murna ya ce, alhamdulillah, wallahi ita ce. Ai wannan kuɗin ya bani da safe kafin su wuce, tare da su na ninke na aje. Karɓe takardar Umar ya yi hannunsa na rawa ya warware ta, wani irin farin ciki ne ya kama shi. Bai san lokacin da ya saki lallausan murmushi ba har haƙoranshi suka bayyana. Cikin jin daɗi ya ce, na gode malam, Allah ya saka. Malam Ayuba ya ce, ai kuwa ni ma na gode. Na gode wa Allah wallahi. Wannan abu tun safe a kanta na kasa samun sukuni. Hannu Umar ya sa a aljihunsa nan ya zaro kuɗin da bai san yawansu ba, tsabar farin ciki ya danƙa wa Malam Ayuba. Ya ce, ga shi nan tukuici. Yana gama faɗin haka ya juya da hanzarinsa. Kallon kuɗin Malam Ayuba ya yi da murna yana washe baki ya ce, Allah sarki. Ashe alheri ke bibiya ta tun safe ban sani ba. Dr. Umar kuwa daga nan gidansa ya nufa ransa fari tas. Kiran Sadiq ya yi, bugu ɗaya ya ɗauka cikin jin daɗi ya ce, Sadiq, an samu. Da murna Sadiq ya ce, da gaske? Umar ya ce, yasin. Don haka ka fara haɗa kaya za mu Adamawa. Miƙewa daga zaunen da yake Sadiq ya tashi tsaye da mamaki ya ce, Umar, kana ganin lokaci kuwa? Umar ya ce, don Allah ka daina duba lokaci. I just want to see my wife kawai. Dare fa ya kusa Umar. Har yaushe muka je Adamawa? Ba fa nan da shekaru ba ne. Umar ya ce, and so? Son samu ma a ce daren yau tare muka yi shi. Ɗan iska. Sadiq ya katse shi da faɗin hakan don ya ga kamar ya fara saɓa lamba. ‘Yar dariya Umar ya ce, please ka zo, ni ma gida zan wuce na haɗa kayana, daga nan mu je mu yi musu sallama. Sai mu tafi. Sadiq ya ce, wai yaushe ka zama mai naci ne Umar? Idan a kan sugar babe ne, you don't see anything sugar babe. Sadiq maimaita haka. Sadiq maimaita hakan yana sakin baki kamar yana kallon sa. Ehen, waiting. Umar ya faɗi hakan shi ma, rufe bakin nasa Sadiq ya yi don ya ga alama rashin kunya Umar ɗin yake ji. Don haka ya ce, sai mun haɗu, alright. Umar ya faɗi hakan shi ma yana katse wayar yana isa gidansa kuwa. Da saurinsa ya wuce samansa, kayansa ya zuba a travelling bag ɗinsa ya fito a gurguje. Malam Habu na ganinsa ya miƙe da sauri yana zare ido ya ce, yallaɓai, lafiya kuwa? Na ga kuke ta zari daidai, kuke ta zari ɗaiɗai. Murmushin da bai taɓa ganin ya masa ba ya sakar masa ya ce, Malam Habu, abubuwa ne suka faru da yawa a safiyar yau, ciki ma har da samun warakar Abba. Yana magana yanzun. Cikin matuƙar murna Malam Habu ya ce, Allahu Akbar. Ka ji Allah babban sarki, alhamdulillah, Allah sarki. Ko can za ka ne ni ma na bi ka na yi masa murna. Dr. Umar ya ce, a'a, ai baya gida. Zancen da tsayi, ga shi kuma ina kan hanya. Da mamaki Malam Habu ya ce, wani wajen ka nufa yanzu? Dr. Umar ya ce, insha Allahu Adamawa zan tafi. Malam Habu ya ce, dare fa ya kusa, magariba ta gabato. Ɗan murmushi Umar ya yi yana sa hannunsa a aljihu ya ɗebo kuɗi masu kauri ya miƙa masa. Ya ce, ban sani ba ko zan yi sati ko akasin hakan, sai yadda abin dai ya kasance. Karɓa Malam Habu ya yi da murna sosai ya ce, to shi kenan, Allah ya tsare hanya, Allah ya kiyaye, amin. Insha Allahu zan sanar da Abba sai ya zo ko da da safe ne ku gaisa.
To madalla, a sauka lafiya, amin. Umar ya furta hakan kafin ya fice a gidan. Dama bai shigo da motarsa ba, don yana son barinta a gidan Daddy. Don haka yana fita ya ba ta wuta. Suna tsaye a compound saboda Abba ya sanar musu inda Umar ɗin ya tafi. Dan da farko da suka duba ba su gan shi ba, zatonsu an sace musu shi ne. Shi ya sa hankalinsu ya fara tashi. Tun daga gate ya hango su a tsaye, mamaki ne ya kama shi. Hakan ya sa bai ƙarasa parking space ba ya fito. Hajjaji ce ta ce, "Jikana, ka sa mu a tashin hankali." Isowarsa kenan ya dube ta da ‘yar dariyarsa ya ce, "Me na yi da zai sa hankalinku ya tashi?" Hajjaji ta ce, "Duk mun laluma lungu da saƙo na gidan nan ba ka nan, sai muke tunanin ko sace min ɗan kyakkyawan ango aka yi." Dariya ce ta kama Umar, hakan ya sa duk suka zuba masa ido da mugun mamaki. Don tun da ya zo gidan ɗazun ba su gan shi cikin fara'a ba sama da yanzu. Hakan ya sa Abba ya ce, "An dace?" Da fara'a ya ce, "I Abba, yanzun ma shirin tafiya ne, zan jira Sadiq ya zo sai mu wuce." Kallon mamaki suka ƙara yi masa, Daddy ya ce, "Adamawa a yau?" Momi ta ce, "Ai na ɗauka shirin dawowa gida ka yi." Sunkuyar da kansa ya yi yana murmushi, Safna ta ce, "Ai kuwa zan bi shi, ni ma ina so mu je." Ɗagowa ya yi yana kallon ta, Daddy ya yi ‘yar dariya ya ce, "Lallai surukar tamu she is special." Kunya ce ta kama Umar, hakan ya sa shi juya kansa yana wani basarwa. Daddy ya ce, "Shi kenan, amma sai zuwa gobe." Da sauri Umar ya juyo yana kallon Daddy cikin damuwa. Daddy ya ce, "Yes, yanzun dare ya yi Umar. Ga shi yau duk baka zauna ka natsu ba tun da ka ji good news. Tun da dai ka ji good news, ai ya kamata a ce ka je ka huta. Idan ta ganka haka wujiga-wujiga ai sai ta ɗauka ɗan dambe ka koma." Dariya ce ta kama mutanen wajen, shi kuwa Umar ya juya ƙeya yana tura baki. Shi fa gaskiya ba haka ya so ba. Amma kuma ba zai iya yi wa Daddy musu ba. Suna tsayen kuwa sai ga Sadiq ya shigo da tasa travelling bag ɗin. Hajjaji ta ce, "Ho, ashe duk kun gama shirinku." Sadiq yana dariya ya ce, "Wallahi na ce ya bari da safe amma duk ya matsa, duk ya matsa, wai yanzu." Daddy ya ce, "Ai zancenka haka yake, da safen za ku tafi insha Allahu. To Allah ya nuna mana safiyar da alkhairi. Ni bari na koma." Sadiq ya faɗi hakan, Umar ya riƙo shi yana faɗin, "Ba inda za ka je." Momi ta ce, "Sadiq, ai nan ma gida ne. Safna, raka su inda aka gama gyara wa Amir ɗazu." Safna ta ce, "To." Nan suka bi bayanta tana gabansu. Yayin da Sadiq ya yi wa Umar dariya ƙasa-ƙasa. So yake su keɓe ya masa iskanci iya son ransa. Dama tun safe yake tara shi a kan Mira yadda ya gigicen nan. Ya san dole da walakin goro a miya, ba zai bari ya sha lami ba. Sai ya tsokane shi. Shi kuma Umar banda turo baki ba abin da yake, don jinsa yake tamkar ya yi tsuntsuwa ya gan shi a gaban Mira. Ganin yawan kallon da Ahmad yake mata ne ya sa ta dafe kanta alamar kamar yana mata ciwo. Inna Fura ce ta ce, "Kin gaji ko?" Amira ta gyaɗa kanta tana ɗan cije lips ɗinta. Inna Fura ta ce, "Ga shi har yanzu mahaifan naki ba su dawo ba. Na san baban Ahmad da zance, yanzun haka hira suka tsaya yi a wani wajen." Ɗan murmushi Mira ta yi ta ce, "Ba komai, bari na jira su." Inna Fura ta ce, "Haba 'yar nan, tashi na raka ki makwancinki." Miƙewa Ahmad ya yi da sauri yana faɗin, "Ai Inna ba sai kin wahalar da kanki ba, bari Asma'u ta ɗauko mata hijab. Sai mu wuce ko?" Ikon Allah. Inna ta furta hakan tana kama haɓa. Kafin ta ci gaba da faɗin, "Jikata fa a nan za ta kwana, na faɗa maka hakan tun ɗazun." Kallon Inna ya cikin sigar roƙo ya ce, "Don Allah ki bari mu je tare mana. Kina ga fa har yanzu ta kasa sakewa da mu, sai ka ce ba 'yar uwa ba." Inna ta ce, "To ai daga zuwanta ba za ka ga hakan ba, ka bari goben nan insha Allahu can wajen ku za ta yini." Asma'u ce ta yi saurin tsoma baki da faɗin, "Haka ne Inna, da gani wallahi duk ta gaji." Ita dai Mira kanta ne a ƙasa tana sauraron ikon Allah. Kwafa Ahmad ya yi ba don ya so ba, murya can ciki ya ce, "Shi kenan." Ya faɗi hakan yana matsawa gefe haɗe da rungume hannayensa. Sai a lokacin Mira ta dube shi, duk da yana fushi bai hana shi sakar mata murmushi ba. Ɗan yaƙe ta yi masa a hankali ta ce, "Good night." "Night," shi ma ya furta hakan a hankali, tare da Asma'u suka wuce ɗakin Inna Fure. Kan lallausan gadon ta zauna, Asma'u ta dube ta da murmushi ta ce, "Yayana ya cika takura ko?" Mira ta girgiza kai da murmushi ta ce, "Meye abin takura kuma?"
Asma'u ta ce, yana da son mutane sosai, especially danginsa. Kin san ba a nan ya taso tare da mu ba, shi ya sa sam bai san da labarinki ba. Da yake kin san yadda abubuwan suka faru a baya, ni ma dai ina ƙarama nake jin labarin naki, daga baya kuma ya yi ƙasa. Ƙwalla ce ta ciko wa Mira saboda tuno muguntar da Mom ta yi mata. A hankali ta sa gefen gyalenta ta goge, wanda ta gangaro ta ce, "Rayuwa kenan." Cikin rashin fahimta Asma'u ta ce, "Kamar ya kenan?" Girgiza kai Mira ta yi tana murmushi ta ce, "No, ba komai. Bari na kwanta, I need rest." "Ok, sai da safe." Asma'u ta furta hakan tana tashi tsaye. "Allah ya nuna mana da alkhairi," Mira ta ba ta amsa ita ma. Ja mata ƙofa Asma'u ta yi yayin da Mira ta sake shigewa cikin gadon. Ta kwanta, lumshe idonta ta yi ta lamo kamar mai bacci. Rayuwarta na baya take tunawa daga lokacin da aka raba ta da dad ɗinta har lokacin da ƙaddara ta haɗa ta da Umar. Gabanta ne ya faɗi da sunansa ya faɗo a cikin tunaninta. Ba komai ke ɗaga mata hankali ba sai aurensa da ke kanta. Ya kamata a ce ta karɓi takardarta ne, to amma ta yaya? Mutumin da bai san inda ta tafi ba. Da irin waɗannan tunanin bacci ɓarawo ya sace ta. Da ke Alhaji Abdullahi ya ƙawata gidansa da gine-gine da kuma ɓangarori da dama, sai ya kasance inda aka sauƙi Umar kamar wani ɓangare ne daban da ke cikin ɓangarorin gidan. Safna tana gaba suna bin ta a baya har ta kai su part ɗin da aka buɗe wa Dr. Umar. Bayan ta buɗe falon ne ta juyo tana kallon Umar da ke ta ɓata rai ta ce, "Ya Amir." Kallon ta ya ce, "Yes sister." Ɗan murmushi Safna ta ce, "Ga inda za ku shiga nan, ni zan koma." Ta ƙare maganar tana kallon Sadiq da ke kallon ta. Ɗage masa gira ta yi ta ce, "Ya Sadiq." Murmushi ya ce, "Godiya muke ƙanwarmu." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Welcome." Tana gama faɗin haka ta juya ita ma. Shiga falon suka yi. Dr. Umar na zuwa inda aka ƙawata da kujeru. Ya yi jifa da jakar wajensa. Juyowa Sadiq ya yi da sauri don ya tsaya kallon yadda aka ƙawata falon ne. Ya ji Umar yana faɗin, "Seriously, da an bar ni a daren yau ɗin nan zan nufi Adamawa. Kamar nan da watanni nake kallon ta." Ya faɗi hakan kamar ya kurma ihu don haushi. Gaba ɗaya an katse masa hanzarinsa. Sauke tasa jakar Sadiq ya yi kafin ya taka har gaban kujerar da ke facing Umar. Ya zauna yana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya haɗi da sa tagumi kamar ya ga sabon halitta. Hannayen Umar na cikin lallausan gashinsa yana hargitsa su, faɗi yake, "Da a ce ina da fiffike, tabbas da na tashi sama yanzun nan." Dariya mai sauti Sadiq ya fashe da ita har yana riƙe ciki. Cikin mamaki Umar ya bi shi da kallo ya ce, "Are you okay, Sadiq?" Sadiq na ci gaba da dariyar tasa. Yatsan hannunsa na pointing Umar ya ce, "Seriously, kai ka dace da wannan tambayar." Nuna kansa Umar ya ce, "Why me?" Sadiq na ɗan daidaita nutsuwarsa ya ce, "Saboda tsabar gigicewa a kan Mira faɗi kake yi da ma kana da fiffike. Wai Umar, me yarinyar nan ta maka ne duk ka bi ka susuce lokaci guda?" Cije lips ɗinsa Umar ya yi don ya fahimci Sadiq iskanci yake son masa. Ɗan hararsa ya ce, "You never understand." "Oh really?" Sadiq ya furta hakan yana ‘yar dariya. Shiru Umar ya masa bai ce komai ba. Sadiq ya ci gaba da faɗin, "Ko da yake, let me ask you one question. Wai a jiyan nan da sama ka angwance ne ko kuwa innocent Mira aka farma?" Kallonsa Umar ya yi a razane, hakan ya sa Sadiq ya sake fashewa da wata muguwar dariya. Haɗe rai ya yi cikin son basarwa da borin kunyar Umar ya ce, "Kamar ya na far mata sai ka ce yaƙi?" Sadiq ya ce, "To kai a yadda kake tsohon tuzurun nan ka samu yadda kake so, ai sai ta Allah. Ba na son iskanci fa Sadiq. Idan tuzurancin ne ma kai yanzu me kake? Ai gwara dai ni." Sadiq ya ce, "Da ka samu lafiya jiya ba. Bayan haka ai ni da kai duk kanwar ja ce." Ƙoƙarin kai masa dukan abokai ya yi. Sadiq ya goce yana barin wajen sai dariya yake. Daidai lokacin kuwa aka yi kiran Magrib, sauke ajiyar zuciya Umar ya yi. Ƙila idan sun je sallah Sadiq ya sarara masa haka nan. Ko da suka zo bacci ma Sadiq ya ƙi sararawa Umar sai tsokanar shi ya ƙi sararawa Umar sai tsokanar shi yake. Gaba ɗaya ya bi ya takura masa. Hakan ya sa Umar ya bar masa ɗakin ya koma wani don yana buƙatar ya samu space. Kwanciya ya yi ya lumshe ido, take ‘yar babe ɗin nashi ta bayyana, tunanin farkon haɗuwarsu yake. Lokacin da ta sharara masa mari. Dafe kumatunsa ya yi a maimakon da da yake jin haushi da takaici, yanzu kuwa shafo kumatun ya yi ya kai wa hannun nasa kiss, yana jin a ransa kamar hannun da ta mare shi ya yi kissing.
Cije lips ɗinsa ya yi sosai lokacin da ya ƙara tuna haɗuwarsu ta biyu a ruwa. Gaskiya ba ya manta lokacin domin ya wahala a wannan rana. To wai me ya sa ma tun wuri bai tsaida hankali a kan Mira ba? Ko da ba su yi aure ba, tsautsayi da neman taimakon da suka zube cikin ruwa suna gangarawa a ƙasa kowa a bisa ƙirjin kowa, ya isa ya tabbatar masa da cikakkiyar mace yake tare da ita. Ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.